Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Ina roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Pioneers, Sidarians masu ɗimbin albarka, a cikin jiran gidan boys ina na rikicin kuɗi, yau ina tafe da lacca na mai taken "Bori ya kashe boka." Ƙurin ƙus. Yau ina sauraron abokina Sheikh Malam Abubakar Kabir Ɗangaya, Ɗangayan Fai, lakcan shi mai taken rikicin kuɗi. Malam, muna godiya, Allah ya ƙara ilimi mai amfani. Ka fito da jaki daga cikin duma, Allah dai ya yi mana ba don halinmu ba. Zaɓen Amerika ya riga ya kammala, ya wakana. Me kuka fitar? Wane analysis kuka yi? What do you think? Farko abin da nake so na isar ma da 'yan uwana saƙo a nan shine Donald Trump ya ci zaɓe, ya kada Kamala Harris. Biden ya yi stepping down, ya tura Kamala Harris. Sai ya kasance lokacin da Clinton mace ta zo, aka haɗa Donald Trump da ita. Yanzu an ƙara haɗa mace da Donald Trump, ya yi defeating mata guda biyu on presidential election. Menene ya janyo Trump ya dawo? Tunanin da ya fa kamata dukkanmu mu sa a kan hankali mu yi tunani kenan. Bori ya kashe boka. Na faɗi waɗannan bayanan wata 5 baya, huɗu, shida, bakwai. Nake faɗa ma mutane BRICS Nations guri ne wanda ya kasance wanda ake so a ɓarɓako da tattalin arziki. Mai yasa suke gudun kuɗin America? Saboda ya kasance musu threat ne. Kamar yadda kuɗin America ya zama threat ga dukkanin wata ƙasa a duniya. To amma ba a nan gizo ke saƙan ba. Kuɗin America ya zama threat a duniya in the sense that ya shiga lungu da saƙo na kuɗin da yake juya akalan kuɗi, sai ya kasance an maida kuɗin ya zama reserve currency. Sai aka bar wancan traditional way of reserve na gold, diamond, sai kuɗin America ya shiga. Sai suka yi manipulating ɗin kuɗaɗen duniya in the sense that dukkan wani international market da za ka yi amfani da kuɗi sai a ce maka dala, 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 dala. America ta san cewa ko ba daɗe ko ba jima, with advancement of knowledge and understanding in life da yake tafiya ga dukkanin mutum ɗan adam wanda zai waye zuwa gaba, ta san is going to be a big slap a fuskanta. So wani abu ta ɗauka for her to prevent herself ta faɗa into abyss of the situation? Kalmar abyss kwazazzabo da turanci. So ya san sun san cewa za su iya faɗawa kwazazzabo, to ba zai yi su faɗa kwazazzabo ba at the end of the day da zai zo ya kasance musu kuma ba su da mafita. To menene taken mafitansu shine tambayan. Shin kana tunanin cewa America ta san za a zo a ruguza kuɗinta za ta yi shiru ba ta ɗauki ɗan ban sake tsayawa da ƙafafunta ba? Na faɗa ma. America ta san cewa dalanta is going to be a problem in the near future. Kuma ta san take-take saboda duk duniya ba abin da America ta mora irin munafukai kuma suna ƙasashe. Ita ta creating CIA, ita ta creating FBI, ita ta creating kaza, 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 all this kind of security personnel na farin kaya waɗanda suke ƙasashen duniya mabambanta. Abin da ta riga ta tsara a kai kenan. Kuma sun ba ta feedback abubuwan da za su iya riskanta on prediction, sun ba ta feedback abubuwan da zai iya biyowa baya kafin lokacin da za su zo su ɗauki mataki is going to be too late. Ya kamata su yi tunanin me za su ɗauka saboda su ɗauki ɗan ba. Bori ya kashe boka. Abin da ya biyo baya shine sai aka yi conspiracy abubuwa guda biyar. Maybe kun manta, bari ku ji su. Conspiracy abubuwa na farko da aka fara yi shine introduction of coronavirus under COVID-19. During wa? During Donald Trump.
He is the person da ya signing ɗin Pi Network in his office under an agreement of NESARA GESARA, NESARA National Economic Reformation Act, GESARA Global Economic Reformation Act, RS GRS Global GCR Global Currency Reset. Haka ne, duk yana under mene? NESARA GESARA. Pi Network is under it. Ta yaya? Ta inda za su iya implementing wani digital aspect of money da zai zo regulating duniya, but ba za a karɓa a duniya ta daɗi ba. Har aka gane cewa America suka yi, sai suka juya ma abin baya, suka yi mashi dungu, sai suka nuna ma duniya cewa ba su san da shi ba, wani ɗalibi ne ƙarami wanda yake makaranta yake da ilimi ya yi tunanin innovating ɗin wannan abin, amma sai aka gwada da Bitcoin. To ya za a karɓi Pi a duniya? Sai an tura kowa gida. Coronavirus. Conspiracy na farko kenan. Conspiracy na farko na coronavirus shine. Conspiracy na biyu. China ya kasance ƙasa ce wacce take bibiyan America lap by lap. Sorry to use this word. Tana bibiyanta, Bahaushe ya ce a gindi a gindi, shine lap by lap. At any given moment China tana raising GDP growth ɗinta na tattalin arziki da yake tunkarar kusan 24 25 trillion US dollar. Wai America tana hitting 27, 26, 28 trillion US dollar. Me za su iya yi in order to reshaping tattalin arzikin China? Har in ya kasance za a dinga zuwa China ana production, mutane a duniya suna zuwa China suna production, saboda ta iya assembling others abubuwa da dama a duniya. Ita ba ƙasa ba ce wacce take da burin ta yaƙi, no, ba yaƙi ba ne a gaban China. Abin da take so, tana so ta zo ta zama wata equilibrium in economics da zai kasance shock absorber motocinta ya tsaya na tattalin arziki, wanda duk ƙarfin nauyin kaya sai dai ka ji tana rangaji. To me America za ta iya yi ta ga ta dakatar da wannan? Shine sai coronavirus ya ɓulla 2019. Bayan coronavirus ya ɓulla, a wannan time ɗin China suna tunanin yadda za a yi ne su ƙara bunƙasa tattalin arzikinsu ta inda za su iya jefa satellite ɗinsu na 5G network, ko kuwa a'a, za su koma tunanin yadda za su iya killace al'ummar ƙasar ne saboda suna mutuwa. Rayuwa is more important than anything. Sai aka shutting down ɗin China. Babu shiga, ba kasuwanci, ba fita. Tattalin arzikinsu ya dinga dropping. Haka ne? Boom! Kawai sai ga Pi Network. Bori ya kashe boka. Conspiracy na uku. Da aka zo ake tunanin to har in aka bar Donald Trump ya ci gaba da murza kambun tafiyar, to kuma ba za su yi sharan fage na komawa kan turbansu na mulkin duniya ba again, ba za su samu wannan daman ba. Sai an sa yaƙoƙi a gurare, sai an jefa tsoro, sai an karya tattalin arziki, sai America ta shiga cikin wani ruɗani, sai mutanen ƙasar sun fahimci cewa Joe Biden ya zo musu da mummunan ɗabi'ar da ba za su iya karɓa ba. Sai aka yaƙushi Ukraine, sai ta haike ma Rasha. Rasha ba za ta yi haƙuri ba saboda dukkan wani abu da ya yi tunanin zai alaƙanta NATO da Rasha. Boda babu wannan sulhun har abada. Dalili, kar ku manta da Soviet Union a hannun wa aka karɓa? A hannun Rasha. Lokacin da America ya kasance tana riƙe, Rasha tana riƙe wannan kambun, aka datsa Soviet Union. A wannan lokacin Vladimir Putin ma da cikin shi duk ma an ɗauka ma maman shi ta mutu. Lokacin da aka zo ana dubawa with yaƙoƙi da aka yi na Second World nan da aka yi na abin nan, lokacin da munafunci ya yawa aka ci gurin da yaƙi. Sai aka ga ɗan yatsanta yana motsawa, aka ɗauke ta aka yi Britain har Allah ya sa ta rayu. So tun daga lokacin ya ɗora ɗan ban sai ya mulki Rasha. Ya san irin azaban da aka ɗanɗana musu, kuma sai kuke tunanin zai yarda da NATO? Tunda an taɓa Ukraine, ta fi kowa supplying alkama a duniya, wanda ko da abinci ya yi tsada alkaman ake komawa kai. Mu kanmu taɓa Ukraine ya taɓa biredi a teburin mai shayi ko za ka siya ka kai gida. Saboda mafi abin da aka fi amfani da shi da ya kasance snacks.
Bread ne, flour ne. But amma me, da yawan mutane suna ɗaukan snacks wani cincin ne. A'a, bari in ɗan yi karambani a nan. Snacks cincin ne, wani cincin ne wanda ya ɗauki kalmar snacks, but amman yana ɗaukan kalma ne na Turanci under food. What is snacks? A snacks is a light food that can sustain you before the main meals. Before the main meals. Snacks yana ɗaukan wani ɗan abinci mara nauyi wanda za ka iya ci, wanda zai ɗauke ka kafin ka ci abincin ka should be either kafin ka ci abincin ka should be either breakfast, lunch or dinner. So shine ake nufi snacks. So an fi amfani da flour wajen molding wannan abincin mara nauyi irin su gurasa. Kuna gani a nan unguwa yara suna ɗan yin irin su kalallaɓa, irin su ɗan sululu, irin su kaman irin ɗan light ɗan wake haka da ake yi. Kun gane? So ana amfani da flour differently, ga su nan kaman irin su whatsoever. What are they calling them? Na manta su da na there is da akwai different bakes da ake yi. So sai ya kasance Ukraine wannan abin ya daƙe, sai aka ƙara gwada ma'aunin another weaponization ɗin da za a yi ma duniya a gwada. To sai suka shiga damuwa, most of duniya sai suka shiga damuwa akan gefen abin da za su ci, saboda duk duniya ba abin da Turawa suka iya sarrafawa irin flour. A cikin 100% abincinsu ne 70 to 80% dukkanin abu, saboda sun iya sarrafa shi ne different method. Sai ya kasance Rasha sai ta janye energy. What are energy? Energy is anything that is going to be used in order to have something. Menene something ɗin nan? Wutar lantarki. Menene something ɗin nan? Menene something? Gas na ciki, fuel, anything energy. Sai ta yanke. Akwai ƙasashen European countries da suka yi depending on gas ɗin da Rasha take tura musu suke amfani da shi a kamfanoninsu. Gas Ghana, Rasha take tura musu suke amfani da shi a gidajensu, a restaurant ɗinsu, a abubuwa gurare mabambanta. Amma sai ta daƙile. Sai kuma America sai ta ce to tunda har Rasha ta yi invading Ukraine, bari su dakatar da su, su sa musu sanctions. Conspiracy. Sai aka sa ma Rasha sanction. Ita kuma an san cewa da Rasha tana nan tana ta bibiyar yadda za ta fito da wasu ƙungiyu, wata ƙungiya, wata tafiya da ake kiranta da BRICS. America knew that that thing is going to happen. In ta ce a zo a tafi da BRICS, dole ne Rasha za ta nuna ba a isa ba. Sannan an san aka taɓa gefen aka yi sanctioning ɗin Rasha, za a ce ma China ta haƙura, ita take da kamfanoni da take needing energy. In aka ce ta haƙura, akwai irin su India suna da kamfanoni, one of the fastest growing da ake samu na economic standard yanzu a duniya shine unipolar and multipolar world. America unipolar, multipolar world shine ake kallon irin su China da India. Su ma suka kasa haƙuri, sai suka garzaya wajen Rasha, sai ya kasance kuma suna cikin wannan tafiyar. Sannan Brazil tana cikin ƙasar da tattalin arzikinta ya ƙi tsayawa ya molding, amma kuma tana under Latin America, shine USA. United States of America is different from America. Shine Latin America. Just like UK da za ka iya samu, akwai UK shine United Kingdom, USA United States. Any country that is very close to America, just like we have Africa here, they have United Kingdom, they have, sorry, they have Europe, they have Asians, then they have Latins. They are under United States of America, shine Latin Americans. Su kuma suna fama da matsaltsalu na tattalin arziki. Sai aka samu a Afirka akwai South Africa, shugaban ƙasan su Ramaphosa, wanda ya kasance ita kanta South Africa, Africa is one of a country da take booming in aspect of economic growth. Shine suka tafi guda biyar BRICS nations: Brazil, Russia, China, India, South Africa.
And dole in za su tafi, to za su daina amfani da kuɗin America. They are going to dollarize American currency, where they are not going to use the money. Ba za su yi amfani da kuɗin America ba. Then they need second alternative. And second alternative ɗin zai tafi ne akan kuɗin da za na China ce za su yi amfani da shi a BRICS? Mm-mm. Zai tafi ne a kuɗin da Rasha? Mm-mm. Zai tafi ne kuɗin Brazil? Mm-mm. Zai tafi ne kuɗin India ko South Africa? Mm-mm. Dole they need a single currency da za su iya amfani da shi and su mishi creating value that is going to be more value than the United States dollar. Shine na fito muku da on-chain ɗinsu ko kuka gani. So har in America ta ce, sorry, in BRICS nation suka ce za su yi amfani da kuɗin takarda, fastest growing of electronic means of payment zai ci su. Kun san dalili? Saboda za sun fito da kuɗin takarda, is it possible su yi amfani da kuɗin takarda? Ana running from traditional means of payment to a digital system. Dole can za su tafi, and dole they are going on blockchain technology. So me ake da buƙata? Already America ta ƙirƙiri Pi da duka waɗannan ƙasashen, kuma ta mamaye su da Pi ɗin. China ta fi kowa yawansa, India tana fi kowa, tana da yawansa, South Africa tana da yawansa, Brazil tana da pioneer a cikinta, Rasha ma tana da pioneer a cikinta. On a daily basis ɗin da aka zo aka yi magana an yi sanctioning ɗinta, sai aka yi dakatar da KYC a gefenta. Bori ya kashe boka. Kai duniya. Mai ka fahimta yanzu? Za a tashi a ɗauki tafiyar tattalin arziki ya koma ana backing ɗin kuɗi da ruwan gwalagwalai. Already America ta riga ta, Yahudawan duniya sun riga sun jefa wata alƙarya a gefen da suka san cewa suna da waɗannan gwalagwalan, sai aka dinga ɗiga musu guba na yaƙe-yaƙe. Abin da yake faruwa a Iraq, abin da ya faru a ina, Syria, abin da yake faruwa inda suka tabbatar da cewa ba za su iya ci da yaƙi ba, sai aka yi manipulating ɗin shugabannin ƙasashen. Inda suka tabbatar cewa mu kuma ba mu da hankali, bayan an yi manipulating ɗin shugabannin ƙasashen, sai aka turo mana wani abu da ake kiran shi, me suke kiran shi ne, ya Allah na? Ya escaping kaina. Shine aka yi amfani da idea da aka yi mana implementing ɗin Boko Haram, aka yi implementing ɗin kidnapping. Duk garuruwan da suke da waɗannan gwalagwalan da waɗannan ma'adanan da suke ɗiba su je su jibga su narka su yi backing currency su don su ci gaba da riƙe duniya, sai suka yi. Yanzu me kake expecting? Cewa America is going to fold her hand, ana karya dalanta, ba ta da second alternative? Bori ya kashe boka. Conspiracy na huɗu da suka tashi, sai suka ƙara kallon duniya, sai suka baje ta a faifai, sai ya kasance cewa gabaki ɗaya faɗan da ake yi ana yin shi ne akan tafiya na rikicin kuɗi, ana yin shi ne akan tafiya na 'yanci, ana yin shi ne akan tafiya na mene, ana yin shi ne akan tafiya na interest. Yanzu Donald Trump ya zo a dying minute. Kafin ya zo, me kuka ji yana furtawa? Shine tambayan. Ya fiffirta maganganu. Musulman da suke yanki na gefen Latin America da ita kanta American da gefen na duniya suka gayyace shi taro, ya tabbatar musu ya alkawari zai wanzar da zaman lafiya a gefen Jaziratul Arab. Za a daina. In ba ku manta ba, na faɗa muku cewa shugaban ƙasar Rasha zai zo ya gina Ukraine. Saboda mene? Saboda Donald Trump zai yi sulhu da shi, za a daina wannan yaƙin. In ba ku manta ba, na gaya muku cewa yanzu za a ji Donald Trump zai ce to, ita kanta Iran an cire mata wannan sanctions ɗin. Rasha an cire mata. Ku yi haƙuri, duniya yanzu zaman lafiya ake yi. Ku zo a zauna lafiya, a samu peaceful moment of life. Za a gina Palestine, za a gina Syria, za a gyara every yankin ɗin ya kasance na da greener pasture, a saki jiki da su, sannan suna da underground mission. Still, bori ya kashe boka. So me kake expecting zai zo ya tafi? Me yasa Kryptonians, pioneers, Sidarians suke murna da zuwan Donald Trump? Saboda he makes promises on crypto industries. Me yasa ya ce wai zai ya furta cewa zai dissolving CBDC? CBDC zai dissolving ɗinta. Dalilin mene zai dissolving CBDC? Zai dissolving ɗinta saboda me? Saboda me? Yana so ya ƙara bunƙasa, ya banƙara, ya miƙa, ya ci gaba da shimfiɗar da idea na Pi Network. Shi ne target ɗin shi. In ya kasance CBDC ya zo, you understand, kana tare da maybe e-nairanka, ba zai yiwu a mai da kai one currency ba ai. On electric payment, ka gane? Saboda me za a amfani da Pi Network ɗin da za ka waye gari in the near future, za ka kalle shi ne yana zama shine kuɗin da za ka yi amfani da shi a blockchain maimakon me USDT. In kana da dala a America, za ka sai riga, za ka sai wando. In kana da dala a China, za ka sai riga, za ka sai wando. In kana da dala a Najeriya, za ka sai riga, za ka sai wando. Haka ne? To yanzu in kana da Pi, me ake nuna ma ka siya? Ka ga ba asset ba ne. Abu ne wanda zai kasance medium of exchange. I don't know whether you get to know what I was like trying to let you understand. Bori ne fa ya kashe boka ƙurin ƙus. Methodly, in ka bi abin individually. This is the time da nake ce ma mutane, listen attentively. Ka zauna ka natsu ka jira, ya kasance kana awareing ɗin kanka. In ka nanike tunaninka based on iya gefen layinku, you are not going to understand conspiracy da yawa a duniya. So yana so ya ɓoye wannan conspiracy ne. Dukkan wanda ya yi, wanda bai yi ba, bai yi ba. Me ake so a yi? Ana so a shimfiɗar da wata alƙarya a duniya ta mene? Ƙarfin tattalin arzikinka shine ƙarfin abin da za ka iya aiwatarwa. Bashishikan da ake bi na duniya da ya yi musu katutu, ana so a janye. Abubuwan da ya kasance suna fama da shi na gefen wasu maguɗi da aka yi na kuɗi under me? Under wannan ɗan iskan da ya manipulating ɗin kuɗi, Rothschild family, under tafiya na Lord Maya, suna so su yi ƙoƙari su janye shi. Ya kasance an daina sama kuɗi wannan harajin ko wani abu da ya danganci abu. Abubuwan da ya kamata a cire a daina sa musu haraji, sai aka lissafa su guda uku. These are the top three priority something in life that need to be tax free. Na ɗaya, abinci da zai circulating ma duniya, saboda in ya kasance ba abinci, many people in life are not going to survive. To same harajin da ake yi shi yasa ake fama da yunwa. Wannan illan yana ɗaya daga cikin rikicin kuɗin da yake afka ma abincin da ake tunani za a shigo da shi a Najeriya. Shinkafa nawa kake siyan buhu? Nawa kake siyan wake? Waken suya nawa ake shigo maka da shi? Sai ma ta smuggling. Ya ake kawo maka madara Bournvita? Ya kai kake neman kokon, amma a je a manufacturing ɗin shi a wata ƙasa a kawo ma, nawa kake biya? To sun yi alkawari zai zama tax free. Nasara jasara. Sai me? Sai ya kasance za a cire haraji a magunguna da mutane suke da buƙata a duniya. Harajin da ake sama magani ne yasa da yawan mutane ba sa iya samun legit magani wanda zai curing musu abubuwan da suke so. In aka kawo maganin, maimakon a zo da original ɗin, tsadan shi yayi yawa, sai a yi substandard ɗin maganin kuma a shigo da shi a matsayin original, saboda harajin da gwamnati take sama maganin yayi yawa. Rikicin kuɗi. Sai abu na uku shine education. In har ya kasance mutane ba su da ilimi ko gwamnati ba ta iya tallafa ma mutane akan gefen ilimi, so da yawar mutane za a dinga haifar da abubuwan da ba su da idanu. Shine za mu rayu cikin makanta da duhu. Me yake faruwa a Najeriya? Bori ne yake kashe boka. So Kamala Harris da Donald Trump, bird of the same feather ne. Duka wannan conspiracy ne guda biyar ɗin da na lissafa muku, wanda aka tsaya a America aka yi amfani da shi, is a game da aka yi playing. Ina ta faɗa muku cewa wannan siyasar duniya ne, is a game. Za a zo tafiyar da za ku ga cewa duk sun kafi kamar suna gaba da juna. Duk abin da suke ginawa, ya za a yi America ta ci gaba da riƙe kambunta. Na faɗa muku, shin kambun zai riƙu?
To menene makoman BRICS? Tana nan. Menene makoman America? Tana nan. Menene makoman tafiyar wannan abin? Yana nan under me, under me, under me, under me. Gabaki ɗaya ma sai da suka canza network ɗin duniyan da QFS, Quantum Financial System, Quantum Financial System. Sai suka creating wani gidan talabijin ɗin da zai dinga isar da saƙo ma duniya, EBS, Internet Broadcasting System, Internet Broadcasting System. Duka yana under mene? QFX, Quantum Financial System. Yana under mene? NESARA, National Economic Reformation Act. Yana under mene? GESARA, Global Economic Reformation Act. Yana mene? GCR, Global Currency Reset. Sannan sai ya taho akan EVS. Dukkan wani labarai da zaka samu, no more conspiracy of a dead, no more hiding of a dark government. Wannan abin suke so su yi implementing. Suna so su yi wiping ɗin LGBTQ.